Zikiri ka kasa, kana so ka yi wa Annabi salati ka kasa, kana so ka yi istighfari ka kasa, kana so ka dinga yin azumi duk Litinin da Alhamis ka kasa, kana so ka dinga ziyarar waliyai ka kasa, kana so ka dinga biyayya ga iyayenka ka kasa, to ka dinga cin halal. Idan mutum yana cin halal, to za ka ga sai na fula raka 100 da daddare bai gaji ba, saboda halal ne a cikin jikin shi. Shi halal din zai ba shi power wanda zai dinga yin ibada ba gajiya. Amma an ka ci haramun da dare sai ka ji bacci. Zai ga mutum baya istighfari sai ƙarya, baya salatin Annabi sai gulma, baya la ilaha illallah sai batsa. Da wannan ne sufaye suka fi mu, kuma muna bin su, kuma sun ce faman lam yatta'iz bi kalamina fala yamshi bi rikabina. Duk wanda baya bin wa'azin maganganunmu, to idan mun taho da ayar mu kare bi mu. Haka sufaye suka ce. Wa man lam yatta'iz bi kalamina fala yamshi fi rikabina. Faman arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk dariqi. Fil ta kawo karamomi da wasu bayanai da ƙarya da gaskiya duka ya cakuɗa. Wai duk dan a so shehin shi. In kana son shehinka da gaske, kai aiki irin nashi kawai. Duk wanda ya ganka ya san cewa shehinka ba wasa ba. Amma ba kamfen ka dinga surutai, kuma ka gama surutai an auna ka kuma an ga baka da nauyi ya to shi shehin naka da kake ta magana irin ku dama su ne almajiran shi. Irin ku shashashai wawaye sakararru jahilai su ne almajiran shehin. Kaga maimakon ka janyo mai yabo, ka janyo mai zagi. Ka zo kana ta magana Shehu Tijjani. Kaga ashe ba yabo kake so ba. Saboda haka yan uwa, mu lura da kyau. Ramin da aka haƙa za a gina ɗariƙa, ramin da Alƙur'ani da sunna aka yi. Sannan ƙarfen da aka kafa shi kuma cin halal. Sannan shi ko 'ya'yan shi ko maƙwabtan shi, a arna ma kar ka cuce su.